الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وعلى المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa a wannan majalisi mai tarin albarka ta hadisin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam a babban littafin Muwatta ta Imam Malik, a mu'allafi kuma babban mashayin mashayin Islam Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda. A muna cikin wannan babi, a daidai babi na muna babi na 25. To, sai a yau Asabar 17 ga watan Zulqa'ada, bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1440, wacce ta daidai da 20 ga watan bakwai da miladiya 2019, muke ci gaba da wannan karatu da fatan Allah ya dace da mu. Malam ke cewa wa hadisi bismillahir rahmanir rahim wa hadathani an Malik عن أبي زناد عن عمر عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد، يضرب مكان كل عقدة: عليك ليل طويل، فارقد. فإن استيقظ فذكر الله انحلت عقدة، فإن توضأ انحلت عقدة، فإن صلى انحلت عقدة، فأصبح نشيطا طيب النفس، وإلا أصبح خبيث النفس كسلانا. Wannan hadisi Imamu Yahya ya ruwaice shi daga babban malami Imamu Malik. Imamu Malik, Allah ya kara masa yarda, ya karɓo daga Abi Zinad, shi ne Abdullah ibn Zakwan, shi kuma ya karɓo ga A'raj, shi ne Abdurrahman ibn Hurmuz, shi kuma ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, a shi kuma ya karɓo daga Abu Hurairah. Abu Hurairah ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala, lallai manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi yana ya ce: ya fa'udu shaytanu ala qadiyati ra'si ahadikum, shaytan yakan zauna a ƙarshen watan ko shi a ƙeyar ɗayan ku, a ƙarshen kai shine ƙeya ko yakan zauna idza huwa nama, yayin da mutum ya bacci zai zauna ya shirya mishi wani talata uqadin, wasu kullum abubuwa guda uku, ya tsiri makana kulle uqadin, kowanne guda ɗaya idan ya kulla, in zai ɗora mishi sai ya rinka gaya mishi wannan, yana ce mishi mutum: alaika lailun tawil farqun, ai daren naka yana da tsawo, don haka wannan dama naka ne, sharadu bacci. Fa in staiqaza, idan mutumin ya tashi daga bacci, fa zakara Allah, yana tashi ya karanta ambatan Allah, Allah in hallat uqdatun, ɗaya daga cikin wannan kulle-kullen da shedan yayi sai ta wargaje. Fa in tawadda'a, idan ya alola, in hallat uqdatun thaniya kenan ko, kulli na biyu ita ma sai ta daidai sai ta wargaje. Fa in salla, idan ya salla da wannan alolan, in hallat uqdahu, gaba ɗaya waɗannan kulle-kullen za su wargaje. Fa asbaha nashiqan, sai waye gari yana jin wato sai koma yana jin ƙarfi, yana jin daɗi a jikin shi, tayyiban nafs, ran shi kuma tana daɗi. Wa illa, in ba haka ba kuwa, asbaha, sai waye gari khabisan nafs, Wata ran nashi ta zama mummuna, kaslan kuma yana gajiyayye wanda bai iya tsira da komai. Ina fatan mun fahimta. Wannan shine qira'a sahihiyya ta wannan lokaci. Amma idan muka koma manhajiya, za mu ga na farko dai wannan hadisi a Imam Malik, Imam Yahya ya karɓo shi daga Imam Malik. Imam Malik Allah ya ƙara masa yarda ya karɓo wannan hadisin daga babban malami Abu Zinad. Abu Zinad ya karɓo daga A'raj, A'raj ya karɓo daga Abu Huraira. Abu Huraira ta Allah ya ƙara masa yarda ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah kira da amincin Allah ya tabbata a gare shi na ta ya aqidu shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum. Wato shaytan yakan kulla wani abu ya tattara ya tare a nan. Idan aka ce qafiya shine ƙarshen abu. Qafiyatul qawm ay akhirahum kenan. Daga nan ne aka samu qafiyatul bayt, bi ma'ana ƙarshen bai. Idan ba ta bayyana. Sannan kafiya yana zuwa da ma'anan alƙafa, shine ne in aka sa shi da alif sai ya zamo ƙeya, ko ya zamo ƙeya kenan. To wannan shedan ɗin in ya kulla kullan abu uku, ya za mu yi mu gane ga yi kan a alƙur'ani Allah yana gare ya mana wa min sharrin naffathati fil uqad. Ya kace kana neman Allah ya tsare ka daga masu yin sihiri a tofa a cikin wani abu na kulle-kulle. Ga yi nan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Allah yana masa umarni da ka nemi tsari da aka ya Rasulullah. To kaga ala qafiyati ra'si ahadikum bi ma'ana ala qafa ahadikum, a ɗayan ɗayan ku kenan. Allah dan ya ce idza huwa nama, a riwayar Imam Malik. A riwayar Imam Bukhari ya ce idza huwa na'imun. Idza nama kaga ta'bir bil fi'l, idza huwa na'imun ta'bir bil fi'l. Ina fata an bayyana. To amma ta'bir bil fi'l kamar min haythu ad-dilala ta lugha ce, domin baccin ci gaba yake yi, shi kuma ismul fi'l ya amal amala fi'li. To musamman idan ya kasance munakkar ولم يتحلى ولم يدخل عليه أداة التعريف, kaga sai ya zama ya ce miji ne wasan yayin da yana kan yin bacci kuma a lokacin ci gaba. Ina fata an bayyana. A salata uqadin, watan zai mishi mene, sai mishi menene, inuwa nama salata inuwa nama zai kulla mishi abubuwa guda uku. Salata ɗin nan mansubun ala ala al-maf'uliyya, nama salata uqadin, uqad jam'u uqda. Ina fata an bayyana. Yawwa, shine sai yadribu makana kulli uqda, a kowane waje sai zo yana sanya mishi wani abu. Ma'anan darab a nan yana zuwa da ma'anan da dama da larabci. Daraba bugu, daraba labu matsalan ba bugu ba ne, misali ake magana ko. Sannan daraba bihi ko daraba al-arda. Idan ka ce daraba bihi al-arda, ya kama hanyar tafiya. Idan kuma ka zo ka kawo maganar wannan a nan abin da ya kawo bi ma'ana habasahu, ba yana nufin wani ya tsaro ba ne, a'a habasa ya tsare. Ina ba ta Amurka can Allah yana gaya mana fadarabna ala adanihim fil kahfi sinina adada. Kaga a nan ba ana nufin an buɗe ba ne ake nufi muka toshe in mabiyansu tsawon shekaru. Ina fata an bayyana. To kaga shi ma shi ne a nan yake daraba ala kulli uqda, bi ma'ana aka toshe wato majiyan shi ne bacci ta inda kowanne duk yayin da zai ija wannan kullum da ya yi shi ɗan abin da zai faɗa shi ne baccin ba zai yi ba. Ina fata an fahimta. Allah Me yake ce mishi? Laylun tawilun farko, ai daren ya da nisa, don haka karatu baccinka ke ɗan ya ka gani. Sai za Allah ke gaya ba inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina wanda suka zamo nagari habawa ne kai ga mu. Shi yasa shi ma da kanshi shaytan sai da ya ce la ughwiyannahum ajma'in, sai zo na illa ibadaka minhum, ka abanda bayinka ya san akwai wanda ba a yi ga sun fi ƙarfin shaytan. Da ba ta an bayyana Allah ya samu daga cikin yau. To shine nan sai an kace mishi laylun tawilun. Kaga laylun tawilun ta'bir bil marfu, amma a riwayar Imam Muslim yana ce mishi ne laylan tawilan, saboda mene? Alal ighra ko kan Allama Ibn Malik yana kafai gama sai gama ya tsari cikin alfiya ko kaga. To kenan idan muka ce laylun tawilun bi ma'ana baqin laylun tawilun. Idan kuma muka ce laylan tawilan, ai baqiya laylan tawilan wa qudibat. Ina fata an fahimta. La to nan bin haythu at-ta'bir ba التعبير إمام القرطبي أبو العباس المحدث الكبير ya ce akwai bambanci min haythu dilala, domin idan ka ce lailan tawilan kana son ne kawai da cewar watan yayi baccin tsawo, yayi baccin kawai ba ruwan shi da baccin da ke masa wahala. Amma idan ka ce lailun tawilun bi ma'ana kana sifanta mishi tulun laili, sannan kuma ne da tsawon barci, ma'anan ya fi fita in ake ta'abiri lailun tawil. Na ba ta mun fahimta. Fa in sai qada, idan mutum ya farka daga barci bai ce faruwa, kaga nan sai nuna maka hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da yake faɗi. Annabi Muhammad in ya zo daidai da kwanciyar bacci, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai addu'o'in da yake karanta. Bismillah wa ba'atu bismika Allahumma wa ba'atu jaddi wa bika arfa'uhu wa ilayka an-nushur wa ilayka al-masir afwan. Idan kuma ya tashi, alhamdulillah alladhi radda alayya ruhi, ya sunan azkar irin wa ilayhi an-nushur. Duk irin waɗannan addu'o'i ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake karanta su yayin da zai kwanta. Sai sa yana da kyau matsayinka na musulmi matashi kai ƙoƙari ka samu littafin nan na Hisnul Muslim, addu'o'in Annabi ne gaba ɗaya a rayuwa, ko ne zai da kalan addu'o'in nan. Matsayinka a ce ka iya irin waɗannan. Amma ya zama na tana rayuwa kawai ka zo kwanciya yadda za ka kwanta, dabba ya kwanta babu zikiri ba komi, ya tashi haka nan kai ma ka kwanta, ai musulmi bai ƙarshe haka ba. Matuƙar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya koya mana yadda ya kamata mu. Ya kamata mu kula da irin wannan. Shi ne manzo ai shi ne ke cewa manzo Allah ya ce fa in sai kaza, idan mutum ya tuna ya kwanta ya tashi daga bacci, fa zakara Allah, kaga ya karanta addu'ar tashi daga bacci kenan ko alhamdulillah alladhi radda alayya ruhi. Kaga ga godiya ga Allah da farko. To da zaran yayi wannan, in halat uqdatun, kulli ɗaya sai ta lalata saboda ambatan Allah. Idan ambatan Allah, zikirin Allah na da girma a wajen Allah. Ka gani? Allah. To a nan za ka iya ganin haka bai san irin wannan akwai kuma zikirin da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana. A hadisin sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk yayin da musulmi ya zo zai kwanta ya karanta Ayatul Kursi, shaitan ya fi ƙarfin ya kusanto shi. Kaga ashe ga wannan shi ma kan Ayatul Kursi da kake gani, karanta shi yakan hana shaitan ya kusanto inda kake, balla kuma har ya sa maka waɗannan abubuwan guda uku. Ina ba ta ambata. A wani riwayan ma manzo Allah yana cewa man salla al-isha'a fi jama'a Fa ka'annama qama nisfa laylatin. Manzo Allah yana cewa wanda ya sallan isha a cikin jama'a za a ba shi ladan kamar ya raya rabin dare, to kuma wannan za ta zama musu kariya daga kusancin shaitan. Kar mu manta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idan zai kwanta yakan ɗaga tafin hannunsa haka ya karanta kul huwallahu, ya karanta kul a'udhu bi rabbil falaq, ya karanta kul a'udhu bi rabbin nas, ya tofa shi ya shafe jikinsa da shi sallallahu alaihi wa sallam. Ya zama musu wiƙaya daga dukkan shekan, daga dukkan wani bakirci da bakirci. To kan mutum mumini ya bar kanshi haka nan kawai, ka bar kanka saka saka saka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi Allah ke gade shi, amma ga shi na yin addu'o'i da neman tsari da sauransu dan ya nuna maka mene al-akhdhu bil asbab, kuma ya nuna maka mene riƙon addu'a ko kuma wani magani ba matsala ba ne, ba kuskure ne addini, ya halatta. In ba haka ba, wanda Allah ya ce mishi wallahu ya asimuka minan nas, to me ya rage? Ai babu shi. Amma ga shi Allah ya dawo yana kul a'udhu bi rabbil falaq, ya zo yana kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Allah na ba ta bayyana. To ya kamata ko yawaita irin wannan. Yace da zaran ya ambaci Allah in hallat uqda, sai kulli ɗaya na sihirin tawarwar sihirin da shaitan yi la. Wasu ma'aluma da gaske sai ce to wannan zikirin ya danganta daga wannan ne ko kowane iri. Wasu malamai da yawa suka ce a zikirin da manzon Allah yakan karanta shi ne yaƙin kwanciya. Wasu kuma suka ce a'a, duk irin ambatan Allah da yayi yakan lalata wannan sihirin da lalace, sai ya zamana ya samu ba waraka daga nan. Fa in tawadda'a, idan ya je kuma yayi alwala, in halat uqdatu, shi ma sai ɗaya kullun na biyu da sauran kullun guda biyu da shi shedan yayi, sai ɗaya ta ƙara lalacewa. Fa in salla, idan inda mutum ya yi sallah kenan kaga ya tashi ya ambaci Allah, ya alola, ya sallah, to da zai sallah in halat uqaduhu, kullu kullun duka sai su wargaje. Malamai nan sun tafi akan cewa wancin wannan sallah ko da sallar nafila ne. Al-Hafiz Imam al-Bukhari Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il rahimahullah ya ce a wannan sallar faradi ne, domin shi in ka ɗauki Sahihul Bukhari ma ka duba za ka duk Imam Bukhari ya kawo wannan ne a magana akan sallan faradi, a ce salawatul khams ake magana. Ina fatan an fahimta. Allah waɗansu malaman suka ce to yanzu da mutum zai yi haka sai ya tashi ya yi wannan kuma sai ya koma ya kwanta ya ƙara yin shi ke ɗan ɗin zai ƙara zuwa ya ƙara kulla miki waɗannan guda uku. Malamai suka ce lam, har kuma ya fi ƙarfin shekaru. To da za mu ga ya yi haka, ya yi sallah sai ya koma, da kuma ya koma fa sai muka gan shi duk wani nau'i na alfasha zai iya yi. Me ke faruwa? A'a, shaitan ɗin zai iya yin mishi wani wa'ayi irin nasa wanda zai nemi iya halaka shi. Allah ta tsare mu. Fatan shaitan abin neman tsari ne Allah. Ka duba duk yanda yake a hadisan baya sun ruwaito inda mai sallah in ya zo yana fara iqama shi sai ya ga kururuwa, yana gudu, yana gudu, yana fitar da ri a tsakanin shi da ɗan adam. Amma da ka ce Allahu akbar ka daidaita a alƙibla, zai dawo ya shiga zuciya. Tuna kaza, tuna kaza, tuna kaza, tuna kaza. Dole ne sai ya kawo maka a sai ya raba ka da jin daɗin sallah. Tun dai ya nesanta ka da aljannan Allah da samu wannan. Ya kamata mu yi da gaske wajen tsarkake kanmu daga wannan babban makiyi namu. Sai za Allah ya gaya mana inna shaytana lakum aduwwu fattakhiduhu aduwwa. Shaytan ɗin nan fa makiyin ku ne, to kuma ba ku riƙe shi a baki. Sai za da ya zo ya ce kuma da atiyar lahum min bayni aydihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, zan zo musu ta dama in suka kauce, in zo ta hagu in suka kauce, in zo ta gaba in suka tsira, in zo ta baya. Sai wala tajidu aktsarahum shakirin. Shi ne bai ke gaya ma Ubangiji ba, ba za ka samu wasu yawancin su wanda za su maka biyayya ba. Ke ɗan ke gaya musu.
Yana gama faɗin wannan sai da Allah ya dinga ya bani Adama ya kimanin kusan biyar a cikin surat A'raf. Ku kula, ku kula da shekan, ku kula da shi yadda zai rinka bibiyan. Ya kamata mu kula da shi a ibadanmu, a mu'amalanmu, a ɗabi'o'inmu, a rayuwarmu gaba ɗaya na duniya da na neman lahira. Allah ka sa mu dace, Allah ya sa mu fi ƙarfin shekara. Shi ne nan ma na ya ce fa asbaha nashiqan, da aka gan shi ya wayi gari ɗaya yana mai nishaɗi. Da zarar mutum ya tashi ya zauna, baitan ya zauna ya yi wannan addu'an, sannan baitan ya yi wannan addu'an ya yi alola, baitan ya yi alola ya je sallah, sai kaga a lokacin yake samun bere, yake samun damar wasu karsashi da jin daɗi irin na daban wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Musamman irin sallar subahi. Sallar subahi da kake gani shi lokaci ne mai albarka. Wato Allah sallallahu alaihi wa sallam shi yasa yake addu'a, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, a al'umma na tun mutane masu tashin subahi suna ciciri su bauta ma Allah, su tsaya su roƙi Allah bai san sun sallah ita irin waɗannan roƙon Allah ko da neman arziki ne za su yi, Allah kai ma neman su albarka. Yanzu Allah ya sa albarka a irin wannan. To bai kamata a matsayinka na musulmi ko a matsayinki na musulma ba mutum ya zauna kullum shi ke nan sallar safe, kullum sallar safe, ba ran da za ka ce ka yi sallar subahi. To me kake nema ga Allah? Me kake jira a duniya wanda za ka mutu wata rana a ƙarƙashin ƙasa za a birne ka? Ka ce kana nan kana sallar safe kuma ka tashi kai ta ganniya, sai ran da ka je gari sai ta ɗinke ba wani motsi, ya dawo ya ta fushe fushe bai san ya tashi lokacin da yake farka baccin ma duk an gama raba arziki. Manzo Allah ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Allah kai ma al'umma na masu cicciki albarka wajen neman su, wajen ibadan su, wajen komi. To kai albarkar annan bai ɗauke bai shafe ka ba. Ka gani? Ya kamata mu kula, Allah ya ba mu iko alfarman annabi Muhammad. Bala ya ce tayyiban nafs, za ka ji shi na mai daɗin zuciya, wa illa idan ko ba haka ba asbaha khabisan nafsi kaslana, zai zama yana mai inge watan ya farka baccin, kaga bai ambaci Allah ba, ballantana ya alola, ballantana ya tashi ya sallah. Kenan wannan sihirin abun kulle-kullen da shedan ya yi dora mishi a wuyan shi, kaga yana nan kenan. Kaga sai kaga ya samu ran shi ma mummuna da shauransu. Kila wani ya ce to ai in na tashi ni kan yi haka in kamo ba kamo ba, ko ya ce ya yi haka bai ji ya taɓa ba. To ya tambaye shi ya taɓa, sun taɓa gaisawa da shekan din wanda yake shiga cikin jikin shi ya zai wannan, ai ya kamata ya gane lokacin da yake shi. Idan kuma ya ce a'a, ai tun da ba a ganin shi ba a wannan ba su, sai mu ce to mun ji amma ba mu wata ba. Bai na dalili sai mu tambaye shi hankali. Kana da hankali? Ya ce eh. To ga ya mana yin lokacin da yake shiga da lokacin da yake fita. Ka taɓa ganin shi? Ka taɓa kama shi? Ka taɓa taɓan shi? Ka taɓa magana da shi? In ya ce ɗin zan ce to akwai shi ko ba shi, na san zai tsaya ya shi. In ya ce ba shi, za mu ce mahaukaci da kai kara da ba abokin magana. In ya ce da shi, za mu ce to akwai shaitan, kamar yadda yake akwai mala'ika, akwai aljani, akwai aljanna, akwai wuta. Duk wannan alqur'ani ya tabbatar da su, ya wajaba mu imani da su. Ina fatan an fahimta. To Allah ya sa mu dace farman annabi Muhammad. Kaga nan an ce ne khabithan nafs. To me za ka ce kuma ga wani hadisi da ya zo sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wala taqulu khabuthat nafsi, kada wani ku ya rinka cewa raina ta yi muni. Me yasa? Nan an sifanta aiki shi ne, shi ko san an sifanta zafi shi ne, kaga an samu tabari. Nan aikin shi ne aka sifanta, kaga an ce zai zama nasifan. Me ya nasifin? Ai aikin shi ne zai mai da shi haka. Zai zama menene? Tayyiban nafs, wa illa asbaha khabithan nafs. Kaga khabith din aikin shi ne za ka mai da shi haka, ga rashin yin ambatan Allah, rashin yin alola, rashin yin sallah.
Can ko abin da ake magana zatul insan shine kada a mai da shi haka. Ina fatan mun fahimta. To babu ta'arud a cikin magana duka, ba wani contradiction ko a ce wannan ya karo da wannan a duka ba shi insha Allah. Ina kasna kaga sifa ko kuma ga yana alawar fa'lan ko la mamnu' min al-fadl eh lil waqtiyya eh dawa eh ziyaratu alif wa nun. Aiwa idan nuhatu ma sha Allah. To mun gama wannan babin insha Allah. Sai za mu shiga kitab na 10. Wannan yana daga cikin tsarin Muwaɗɗan Imam Malik a cikin littafi da in kun lura littafi na tara da muka shigo an yi babuka 25. Babi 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 wanda kowane babi wani sai kaga yana da tsawon ababe. An yi babi 25 a cikin babi na tara. Ko ga kuma za mu shiga babi na nawa? Babi na 10, a wannan littafi na 10 shine kitabul idain. Shi wannan zai mana bayani ne akan wani babban ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma al'ummar musulmi, shine na salatul eid. Salatul eid a musulunci an same shi ne bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya hijira, aka tina cewa mutanen raguwar Yahudawa suna nuna murnar su ranar munasabat na addinin su, ranar da Allah ya ma Annabi Musa kaza, ranar da ya kaza. Yanzu Allah ce kuma Allah ya canza muku da ranaku biyu su zamo ranakun farin cikin al'ummar musulmi, shine ranar Idul Fitr da ranar Idul Adha. Idul Fitr mu a wajen mu Hausawa shine ranar karaman sallah. Idul Adha shine ranar babban sallah. Ina fata an fahimta. Wannan suna daga cikin ranaku masu girma a musulunci. Waɗannan suna daga cikin sunan wanda malaman addinin musulunci sun ta kaiwa da dawowa a kansu. Wai su saboda mahimmancin su da ƙarfin su, wai su wajibai ne ko sunnoni ne? Saboda sun sha fanfan kaifiyarsu, yadda ake yin su da sifar su ya sha bambam, ba a kiyasin su da wani sunna. Ina fata an fahimta, yadda ake yin su ya shi daban yake. Misali, kamar yadda misali yanzu ba za ka zo kawai buganta ka zo ka ce za ka yi sallar wadha ba, sai mun ka ce to bari in yi shi kiyasa akan sallar janaza. Kawai muga kana tsaye kana ta Allahu akbar, ka ce assalamu alaikum, ka juya. Menene da ce aikin da duka sunna ne, shi ma wannan ko shi ne yayi. Ko ka ɗauki duha baya yi, kowanne yadda shari'a ta ije shi haka ake barin shi. Ina ba ta an fahimta. Akwai sunan wanda kuke open, misali kamar ya tabbata a sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yin nafila bayan sallar kafin sallar azhar raka'a huɗu. Wani lokaci bayan sallar azhar ma yakan yi raka'a huɗu. Allah, kaga wannan ga yanda yake yi. Na sallar la'asar fa kafin sallar la'asar yana raka'a biyu. Wannan shahararren hadisi ne. Waɗannan ka zo ka ce za ka yi su, misali in dai ba ka ƙara adadi ba, ka yi su irin normal nafil fili ba matsala ba. Amma akwai waɗansu nafil fili sunna za ka gan su in muka tafi wajen dubu za ka same su, amma suna da aiki. Misali, za ka samu a kan wannan saɓanin malamai ne girma a musulunci. Wasu malaman suna ganin sallan idi ta yana daga cikin abin da wajibi ne ba sunna ba. Kamar Imamu Abu Hanifa, Allah ya ƙara masa yarda, shi a wajen shi wanda duk ya bar sallan idi ya bar wajibi. Kamar Imamu Shaukani an Benain al-Awqaf yana daga cikin wanda yake ganin sallan idi wajibi. Allah, dole dole sai mutum ya yi. In mutum bai yi ba ya yi takkale, ya yi saka kuskure a addini. Mene ya ce? Saboda ya taɓa haɗuwa ga idi ga juma'a, sai suka ɗauki wancan hadisi. Suka ce sai muka ga manzon Allah ya je idi, da ya sallar idi sai ya ce to wanda ya samu damar zuwa juma'a ya je, wanda kuma bai samu ba ya iya yin sallar farilla. Da wannan suka dogara, suka ce da inda sunna ce mun yi ittifaqi akan sallar juma'a menene farazi ne wajibi, ya za a yi a ce sunna ta saurayar da wajibi?
Ai sai dai wajibi ya samu sarayar da sunna. Yace to don haka ita ma a nan haka. Sai da malamai suna da maganganu a kansu. Amma jumhurul a'immatul muslimin sun tafi akan cewa sallan idodin nan guda biyu sunna ne masu ƙarfi. Da ita da wutiri, shafa'i da wutiri, da raka'o'i biyu kafin sallar subahi, galiban nusus ɗin da suke tabbatarwa suna tabbatarwa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai taɓa barin su ba. Manzo Allah bai taɓa fashin sallar idi ba. Bai taɓa fashin sallar wutiri ba. Har in wutiri ya kuɓuce mishi ba rama shi yake yi. Da safe sai ya rama shi sallallahu alaihi wa sallam. Ina fata an fahimta. To kowanne akwai hai'a, sifa, akwai kaifiya ɗayan da ake yi. Ina fata kun fahimta. Shine nan malam zai gaya mana Allah. To an kira shi idi ne saboda li'udi, saboda yawan takarru, yana yawan takrar a duk shekara yana kaiwa da dawo. Wasu malaman kuma suka ce a'a, li'udihi tsaro, yana juyo mana da yawan farin ciki. Za ka ga ranar idi ne kowane gida da mai ci da mara ci kowa yana jin farin ciki, kowa zai fito, kowa na murna. Kuma in ka lura da yadda shari'a ya ije shi za ka ga akwai hikima. Lokacin da al'umman duniya suka haɗu gaba ɗaya suka yi wa'a suka yi azumi, babu abin da ke haɗa al'umman musulmi duk inda suke daga mahudan rana zuwa mafaɗar rana irin azumi. Za ka ga lokacin da suka yi wannan sai a ce to an sha ruwa, sai a ce to ku sha gaba ɗaya, mun ije tare, sannan kuma mu ɗauki farin ciki tare. Ko da an saɓani za ka ga a cikin sallar waɗannan waɗannan sun yi su. Kenan dai an samar mana da wani rana wa'yan ƴan ranaku wanda ranar farin ciki. Idan ka duba wannan ke gabato mu yanzu sallar Idul Adha, za ka ga an gabatar da wani muhimmin abu ne a musulunci, shine aikin hajji. An yi ƙuƙuƙu bil Arafa, an tuna da kiyama sosai, zahirin kiyama an tuna maka. Ga shugaban ƙasa, ga sarki, ga gwamna, ga minista, ga duk wani wanda ka sani, amma da kai da shi duka uwanku ɗaya ubanku ɗaya. Dukan ku kun yafa harami, ba wanda ya lulluɓe kanshi, ba wanda ya sa takalmi ma mai rufi, ba wanda, kowa kuna tare a waje ɗaya, uniform ɗin ku iri ɗaya, ibadan ku iri ɗaya, komi. Saboda ne za mu koma wata rana yau mai kuma nasu da rabbil alamin na nan zuwa yanda kaga haka ɗin nan haka kiyama za ta tsaya. Don Allah ya tuna mana da wannan, kun yi wannan, kun tsaya a Arfa, kun yi sallan, ga sallan, ga sallan azur, ga la'asar an yi, to an tashi an koma Muzdalifa, an haɗa magariba da isha, an kaza an a sai a zo a ce, sai a ce kun yi. Ku al'umman gida wanda ba ku ce wannan ba, al'umman musulmi duk inda suke kowace irin nau'i ne ba ka rasa wakilin shi a wajen. To duk in aka gama wannan sai a ce to ku kuma da kuke gidaje, waɗanda suke garuruwan su kuma ba ku haɗe da waɗannan yayin da suke farin cikin wancan, ku ma ku taya su a nan a haɗu a sallar idi. Ku fito ku ma a yi farin ciki kenan gaba ɗaya kowa da kowa sai ya shiga ciki. A ga manufa mai kyau na shari'a. To ya kamata mu kula da sallar idi da yanda yake, da yanda ake gabatar da shi, da yanda kuma ya kamata mu rinƙa yi. Da ma galiban ɗin mutanen mu musamman samarin mu sai kaga an yarda a yi wanka a sa kayan wani ma sai ya ɗinka kayan sallar gudun ban da kai shi sai ya goye shi. Wannan ba sai ka dina a ai wannan sai ranar hawan daushe. Na'am, ranar hawan daushe ne shi. Shi kaɗai ka kayan sallah ana yin shi ne menene ibada ne. Shari'a ne ya ce in kana da dama ka yi, hikiman in ka yi ka sa ka je idi. Amma mu namu in aka yi a'a za a goge in ma samari ne to ranar za ka zo za ka gani. To ai kuma mala'iku su gani ne ita da gani ko? Tunda in mala'iku suka gani ita ma ta gani zai fi farin jini, amma ita ka gani mala'iku ba su gani ba ai eh. Ba haske, ba haske Allah za su ba. To abin da ya kamata mu rinƙa yin ƙoƙarin wannan. Sannan abu na biyu, musamman kuma mu samarin maza da mata, duk da an ce mata ma ba za su iya zuwa.
Manzo Allah cewa har wanda suna cikin halin yanayi na lalurar su ta mata ta haifa, manzo Allah ya ce su koma baya su ta ambatan Allah, su ta zikirin Allah, suna taya waɗanda suke sallah. Ka gani? Kowa da sai an sa ba farin ciki. Yan mata, tsofaffi da wane duka sa iya zuwa. In dai akwai inda za a kiyaye musu, wanda suke cikin halin ƙarfi su ma su fi sallah, su ta zikiri, yara a je da su a sanya farin ciki a zukatan al'umma. Allah yana alfahari da waɗannan al'umma. To amma mu wallahi sai ka gani baitan ma an wanke, an ɗauki sabuwar riga an tsitsiye ta tseren hawan taushe. To ranar sallar ma sai a ɗauko wata wanda ta kwana biyu sai a goge ta, in aka sa ta ɗan ma sai ka kallon sarki za a kallon sarki zai zo. Ya taka ya je idin yana ganin wani nesan duniya ne shi bari ya tsaya. Suna ku bayan Allah ku ji tsoron Allah. Gaba ɗaya in ko a mota za ka je, gaba ɗaya ka je ka dawo ba zai wuce ₦100 ba ko abin da za ka je. To don Allah mu bar abin da Allah zai alfahari da mu a gaban mala'iku da shauransu saboda kawai mu tsaya mu kalli sarki, kuma sarki nan ya fi ka wayo. Shi sai ya ci kwalliyan shi in ya bauta ma Allah da kyau, in ya ɗauka da shi da abar menene rinjinan shi gaba ɗaya sai su je gaban babban sarki shine Allah. Sai ya je ya ba da wajibin Allah ya komi da komi, sannan sai ya kamo hanya sai ya je, sannan sai kuma kana zaune ga al'amra ya samu lada biyu, ga shi ya je ya ci bauta ma Allah, sannan ya zo ya cuta ya sanya farin ciki a bukatun al'umma. Shi kuma kai kuma kana zaune ba kai an wasu. Gaskiya bai kamata ba wannan. Mu kula da sallah yana da muhimmanci a addinin musulunci. Imam Malik Allah ya ƙara masa yarda ya ce kitabul idai, wannan shine littafin idi, watan zai mana bayani akan sallar idi da shauransu. Malam ya ce babul amali fi ghusl al-eid, fi ghusl al-eidain wan nida'i fihima wal iqama. Wannan babin zai mana magana na farko akan shin sallar idi ana kiran sallah ana yin wazana ko ana iqama ko ba a yi, akan abin da za mu fara yi. Bala ya ce wa hadathani Yahya an Malik annahu sami'a ghayra wahidin min ulama'ihim yaqul lam yakun fi عيد الفطر ولا في عيد الأضحى نداء ولا إقامة منذ زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليوم. إمام مالك الله يقرأ masa yarda da ya kulla mana wannan babin, Imam Yahya ban Ubaidullah al-Laythi ke cewa Imam Yahya ya yi mana hadisi, shi kuma ya karɓo daga Imam Malik. Imam Malik ya ce annahu sami'a ghayra wahidin, ya ce na fi fiye da malami guda ɗaya min ulama'ihim, daga malaman wa'inda malamai kenan mutanen Madina, zaratan malaman musulunci mutanen Madina. Imam Malik ya ce ya kul yana cewa lam yakun fi eid al-fitr wala fi eid al-adha, babu shi a idin karaman sallah ba a yi kuma a idin babban sallah. Menene ba a yi? Nida'un, ba a kiran sallah. A ce a kwaɗa kiran sallah dan sallan idi, Imam Malik ya ce ba a taɓa yin shi a idin ƙarama ba, ba a taɓa yin shi a idin babba ba. Wala iqamatun, kaga kiran sallah yayin da liman zai hau babbar kenan ko? Wala iqamatun, haka ba a taɓa ta da kabbaran harman sallah ba a idi. Kaga yayin da liman ya sako daga mimbari kenan ko? Yace duka wannan munzu zamani Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, tun daga zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Imam Malik ya ce ila yau, har ya zuwa ranar da yake faɗin wannan magana. Yace haka muka ruwaito addini. Imam al-Baji ya ce irin wannan isnadin da Imam Malik ya ruwaito, ya ce annahu sami'a ghayra wahid, ya ce Imam Malik yana maka maganibin ne wannan hadisin mutawatiri ne, asar ne wasan tawatara alaihi, lakin lam yusrih, bai karanta ba ne akan haka tawatur din shi yake. Yace amma wannan hadisin, wannan asar din isnadin wannan ya ce, ya ce ya fi Muslim ƙarfi, watan har ya fi wanda zaka ce an wani an wani ka faɗi sahabi ka ce manzon Allah ya ce. Yace wannan ya fi shi ƙarfi, domin ya ce gaba ɗaya ulama'ul Madina, ulama'ul Madina ko menene? Ƴaƴan Sahabban Annabi Muhammad gaba ɗaya waɗanda suka nakalto wannan ilimi, kaga in isnadin ya fi ƙarfin na mutum ɗaya, na al'ummar ne gaba ɗaya. Sai sa Imamu Baji ya kawo wannan, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce min zaman ne sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To mu dawo fi Riyadul Bukhari. Imam al-Hafiz al-Bukhari ya ce lam yakun fi zamani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yuqbal yawm al-fitr wala yawm al-adha. Imam Bukhari ya riwayo ya ce ai gaba ɗaya ma ba a kasance ba zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a kiran sallah da sallan idi, babba ce ko sallan babba idi ne ko karama, ba kuma a mata iqama, ba a ta da ikabbara. Imam Nasa'i a cikin sunan nasa ya ruwaito ya ce sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce qama fa salla qabla al-khutbah bila adhan wala iqama, bila adhan wala iqama. Imam Nasa'i ya ce manzo Allah mun ganshi ya aiki, an ruwaito sabai kace mun ganshi da yayi sallan idi, yayi na babba, yayi na ƙarami, ba mu taɓa ganin yayi kiran sallah ba ko ya sa a yi, kuma bai taɓa sa a yi iqama ba. Kenan sallan idi ba a mata iqama, eh, ba a mata kiran sallah. Ina fata an fahimta. Kaga wannan kenan. Allah wannan matsalar ta kai mu har daga cikin magabata wanda suka ce to me yasa a baya lokacin da hijira ta wuce ta fara yin nisa, me yasa aka samu waɗanda suka fara yin wannan, suka fara kawo irin wannan su ne Banu Umayya, wasan masarautar Banu Umayya, khalifofinsu da gwamnoninsu, kamar gwamnan su ne Ibn Ziyad a Basra yana daga cikin wanda ya yi wannan. Kamar lokacin da Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi shi ma ya zo ya gwamna a Madina, shi ma ya yi irin wannan, wanda an samu wani raguwar sahabi wanda ya tashi ya gaggaya masa magana ya ce ka yi mana abin da ba a taɓa yi ba. Wata rana kuma daga cikin halifofinsu wani ya zo yana kutuba, shi ma manzo Allah in yana kutuba haka yake yi, in ya zo yana addu'a sandan yakan riƙe ta ne a hagu, hannun dama kuma ya nuni da ita ya tsaida yatsansa haka. Kawai shi sai ya zo sai ya haka, ya ɗaga hannu kamar zai shafa addu'a. Sahabin na tashi ya ce qabbaha Allahu hataini yadayhi, ya ce Allah ka muzanta waɗannan hannaye naka. Manzon Allah sai kasance yana yin haka. Ku duba ga yadda sahabbai suke da kamantawa a kan sunna ne. Kage ya nemi ya jirkinta yadda take, amma khalifan wannan lokacin ya tashi ya irin wannan. To shi yasa idan aka ce ga sunna, kaifiyan yadda ake yi bin ta kawai ake yi, ba a buƙatar ijtihadi. Ina fatan an fahimta. Allah to shine nan wanda suka kawo wannan an kawo su kamar irin su Hajja da irin su da wasu daga cikin halifofin su. Allah wasu daga cikin suka kawo isnad akan cewa lallai Abdullahi ibn Zubair ma ya taɓa yin haka, duk da malamai suna ga maganganu akan tabbatar naki shin yayi ko bai yi ba, amma dai mafi sha'ara mafi inganci a wajen malamai Banu Umayya ne suka fara yin kiran sallah ko azan da watan kiran sallah ko ta da iqama a sallar idi. Amma alhamdulillah malamai da jajircewarsu da shauransu an kauda waɗannan ababen a wajen malaman addini. Ina fata an fahimta. A kana Malik, Imam Malik ya ce wa tilka sunna allati la ikhtilafa fiha indana. Imam Malik ya ce ai sallan idi babu kiran sallah babu kuma ta da iqama, ya ce wannan sunna ce wanda ba a samu saɓani a wajen mu ba, wasan mu mutanen Madina. Kaga su ne kobara mu taskan ilimomin addinin musulunci, domin su ne manzon Allah ya zauna a wajen su. Mafi yawan Qur'ani madaniya ce, ahkam madaniya ce, duk yawancin alqur'ani za ka samu hukuncen hukuncen shi amma ka aka saukar shi. Manzon Allah mafi yawancin hadisin shi a Madina ne. Rayuwar shi da yawa ya shekara 10 lokacin ba yaƙe yaƙe ba, ba sauransu ba, mimmiƙa isar da da'awa a nan ne kuma ya karɓa ya isar da saƙon ya zuwa duniya gaba ɗaya. Ina ba ta an fahimta. To shi yasa Madina na da alkhairin da ba ko ina ce da shi. Ina ba ta an fahimta.
Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad. Na gaba ita ce hadathni an Malik an Nafi anna Abdullah Ibn Umar kana yaghtasil yawm al-fitr qabla an yaghduwa ila al-musalla. Wannan hadisi yake cewa Imam Malik, Imam ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga Imam Nafi. Imam Nafi ya ce anna Abdullah Ibn Umar, lallai sayyidina Abdullah dan Umar kana yaghtasil yawm al-fitr. Sannan Umar yakan yi wanka ranan wace a ranan idin karamar sallah, idin fitr ko karaman sallah, qabla an yabdu ila al-musalla, kafin ya tafi can inda ake sallar idi. Kun ga a lura, in muka lura a nan za mu ga akwai bambanci tsakanin masjidu da musalla. Masjidu inda ake kamsu salawa, musalla inda mutane za su taru su sallah su watsi. Ba dole ne sai an samu sallah biyar a wajen. Ina fata an fahimta, kamar irin masallatan idi da ake yi shi. Ko kuma a'a kila ku ne kuna harka ‘yan kasuwa ne ko menene, masallatai sun muku nisa ko sun kaɗan, sai ya zama an samu wani waje an kewaye shi, za ku sallolin da ya riske ku a nan in kun tashi ku tafi wajen ba masallaci sunan shi ba, musalla. Fasahidu min maqami Ibrahim musalla. Ga Qur'ani sama ga tabbatar da shi. Kaga na filin da kake yi kan maqami Ibrahim wajen ba masallaci ba ne domin a cikin harami yake, amma wajen sunan shi a shari'a musalla, wajen yin sallah. Ina fata an fahimta. To sai na Abdullahi Ibn Umar yakan yi wanka kafin ya tafi, domin ya nuna mana ne wankan sallar idi sunna ne a musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana yi. Allah. To akwai riwaya kuma da ya zo akan cewa sayyidina Abdullahi Ibn Umar ɗin nan, al-Imam Nafi ya ce lam akun ara Abdullah Ibn Umar yaghtasilu qattu yawm al-fitr. Yace ban taba ganin Abdullahi dan Umar yayi wanka ba a sallan Idi. لأنه كان يبيت في المسجد ويبدو ليلة الفطر إلى بعد صلاة الصبح إلى المصلى. إمام نافع babban almajiri ya za ku ruwaito wannan ga malami na ni da kullum ni ne kasance kullum ina nace da shi, ya ce ba haka yake yi ba. Yace ni na san Imamu Abdullahi bin Umar shi a masallaci ma yake kwana. In aka ce ana gobe sallar idil karama, ya ce daga nan kuma sai sallar subahi sai ya wuce, sai ya kama hanya ya fita sai masallacin idi, nan zai je iya ta zikirin Allah har limami ya zo ya musu sallah sannan ya dawo gida. To ya za mu yi daidaita maganar shi? Nan an ce yana yi, shi kuma ga babban almajirin shi kuma sanar ne hujja ne akan riwayar Abdullahi bin Umar ya ce baya yi. Abinda malamai suka duba a nan shine shi ya ruwaito waɗancan an ruwaito halin shi ne a idul adha a babban sallah, shi kuma yana ruwaito na idul karamar sallah. Dalili ko yana ruwaito halin Abdullahi Ibn Umar yana cikin itikafi ne, domin ba ga yana ya ce ba kana ya bitu bil masjid ba, yana ƙarami yana mata hakika an ya tabbata wannan shi har ya kai dan shekara 18 ba yi da inda yake kwana sai masallacin Annabi. Yakan kwanta ma ya tashi jikin shi duk turbaya, saboda lokacin masallacin turbaya ne, in an yi ruwa ma masallacin yakan zamo tabo. Amma Abdullahi bin Umar yana kwana. To inda ya girma kuma ya zama babban malami, kaga ba zai yi a ce ka ce a barin iyalin yake yi ya zo ya kwana a nan ba. A'a, la yaliqu bihi wannan. Sai dai in ka ce yana itikafi ne a wayuwan gari ya tafi gaba. To me yasa yake bambantawa idan haka ne yayi a wancan bai yi a wannan ba? Dan ya nuna mana wankan ba wajibi ba ne. Wankan ba wajibi ba ne, sunna ne. Idan ka yi ka samu lada, in baka yi ba lada ya wuce ka. Ina fatan an fahimta. To Allah ya sa mu dace alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nan za mu dakata insha Allah. Takwas. To Allah ya sa mu dace, Allah ya amsa mana alfarman Annabi Muhammad. Subhanallahi wa bihamdihi ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ƙara ma malam lafiya.
Allah ƙara mana gaba
Dan ya halatta mutum ya yi sallah.
Amin malam shirya zuriya, amin malam ne kuma, amin sunan malam. Allah ya mana gaba ɗaya. Na'am.
Shin ya halatta in yi sallah a bayan limamin da wani yana kafir musulmi?
Shin ya halatta yi sallah a bayan limamin da ya dina kafir da musulmi? Kai ba. Sai ka nemi wani malamin bai da insafi, bai da adalci. Yawwa. Bai da insafi, duk wanda yake kafir da musulmi bai zamo mai adalci ba, ba kuma koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake ba. Yawwa. Akwai abin da mutum zai yi wanda aikin tsararratan kafirci ne, sai dai ka nuna wannan aikin zai iya kai mutum ga wannan, amma ba ka kalli zatin ɗan adam ka ce ya zama kafiri a sai dai wannan aikin yin wannan yana fitar da mutane musulunci, kai ma aiki hukunci, amma shi ka ɗauka aikin ka ce za ka ɗora a kan shi ka gane shi ya zama musulmi ko kafiri ne, ba aikin ka ba ne, aikin alƙali ne. Alƙali ne zai iya gane wani musulmi ya yi ridda ko yana cikin musulunci. Amma wanda zai zo ya kafa kujera ya yi faɗin wane, ya ce wane da ka ya zama kafiri, ya zama kaza, wa iyazu billah, a wannan mai son zuciya ne kuma mai ƙaramin sani ga addini, wanda bai da adalci, bai da insaf. Ya kamata idan akwai wasu malaman, wasu limaman, a kaurace mishi a je can ayi. Domin ne idan ɗaliban ilimi na taruwa a bayan shi, goyon baya ne suke ba shi da ya dage ya ci gaba. To in ku aka kaurace mishi, zai gane wofantar da shi aka yi, aka walakantar da shi, shi ba komai ba ne, sai ya gane kuskuren shi ya dawo daga kai. Ba kuma kila wani zai ce, a to ya za ka ce kuma ai ba ga yi ka karantar da mu wasu a'imma sun ce salli khalfal mubtadi wa alaihi bid'atuhu ba, kamar irin su Hasan al-Basri da wasu manyan ma kai ya zalla a bayan shi. Amma misali shi bid'a akan kanshi yake bayarwa, amma wanda ya zama na yana kafirta musulmi, yana cin karo da hadisin Annabi, manzo Allah yana bashiru wa la tunfiru, ku kira su zuwa musulunci, kar ku kore su. Kai kuma ka kafa kana akasta abin da manzon Allah yake, kana rage a yawan musulmi. A wannan ba irin wancan ba ne, wannan ba mai irin wannan bid'an da malamai suke magana ba ne. Wannan ya zama musiba ba a kan al'ummar musulmi. Allah ya tsare mu alfarman sayyidina Rasulullah. Qadiyya ce ta usulul fiqh. Wajen malaman jumhurin malaman musulunci, da wajibi da faradi duka ɗaya ne, sai a matsaloli guda biyu wanda in sun zo babu hajji za mu yi su. Akwai, amma wajen abu mazhaban Imamu Abu Hanifa, su suna bambantawa da faradi da wajibi. Sun fi farbanta faradi abin da ya zamo bi sarihin lafz nafsi. Idan ya zama sarihi ne, sukan ce bi ma'ana karara, sukan ce wannan shine faradi. Amma idan ya zama zanniyu dilala, sai su ce mishi wannan wajibi. Ina fatan an fahimta. Amma wannan mafi yawancin malaman musulunci sun tafi akan cewa eh, duka ɗaya ne, da faradi da wajibi duka abu ɗaya ne. Na za mu zo in an karatu ya zo kan shi za mu yi sallah. Bismillah, ga wani can da Allah ɗan yi haƙuri, ga wani can Allah rahma. Da mazhaban ka mu Malikawa ka yi hukunci da wani mazhaban ba matsala ba ne idan ya kasance ma abin da za ka yi. Misali ba shi a mazhabanka, amma ga wasu mazhabobin sun ruwaito ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yi, kuma hadisi ya inganta, kuma ba zai zama fitina ba, ba matsala ba ne kai wannan. Ina fatan an fahimta. Matukan kuma ba za ka yi ba ne dan ka raba kan al'umman mutane ko ka ga cewa kai ka fi kowa, wannan ba matsala ba ne a shari'a. Ina fatan an fahimta. A kaji na shafa'i da wuturi in ya wuce mutum yana rama shi ne yayin da rana ta ɗaga, daidai kamar lokacin sallar duha, kamar irin ƙarfe 9, 9 da wani abu haka. Yayin ne a lokacin ne na jini suka halatta da shauransu, an fi kan ayi. Shi yasa ko sallar janaza idan rana ta zo gab da faɗawa, Da yawa fatawan malamai ma wasu sun ce haramun ne ai sallah a wannan lokacin. Kamar misali ai sallan janaza irin ƙarfe 6 a yanzu, 6:30 da sauransu. Wasu malamai da yawa suna watan hanawa, suna hazzara mutane akan wannan, kuma a bari ranar da baba in ta faɗa sai a yi, saboda ba lokacin halarcin nafila ne. Kamar kuma misali da safe a ce irin a yi ƙarfe 7:30 ko ƙarfe 8, a'a, a ɗaga shi ya kai irin 9 zuwa sama, shine lokacin da rana ta ɗan yi ƙwari, shine lokacin da aka fi halarta nafilfili, wannan shi ya fi inganta. Daga wannan shi kenan ba 8:30. Za mu zo kan shi, sai haƙuri, a yanzu aka shiga babu. Ba a yin nafila kafin sallar idi. In an je sallar idi kawai sun fita za ka yi ka zauna. Yawwa, an waɗanda suke ƙoƙarin kawo cewa a ai sunna ne da ka shiga masallaci sai ka yi menene tahiyatul masjid. To ai shi masallacin idi ba masjidu ba ne galiba. Ina fata an fahimta. Ina fata an fahimta, fili ne wanda akan samar da shi ya zama kamar musalla inda za a zo a yi sallah a ciki. Ina fata an fahimta, to ba za ka ɗauka shi ka ba shi hukuncin masallaci irin wancan ba. Har muka akhirun da suka zo wanda suka ga kawo irin wannan, za ka ga gaskiya maganar su marjuhi ne, abin rinjayarwa, abin rinjaya ne, ba yi da ƙarfi, amma dai mafi inganci shi ne ba a yin nafila a yaƙin da aka je masallaci idi, akan zauna ne a jira liman ya zo, in ya zo an yi sallah shike nan a zauna a saurari kutuba, in ya gama kutuba yayi wannan kowa ya tashi ya tafi. Har ma a musulunci ana hana, hani ne a musulunci mai girma ka zo kai sallan kutuba, kai sallan idi a bayan liman bai gama kutuba ba ka kama hanya ka tafi. Da yawa a cikin masu ga haramcin wannan kuskure ne, ka tsaya sai ka saurari hutuban da liman ya yi sannan ka kama hanya. Kaga ai ta gaggawa, ai ta gaggawa, ai za mu je kallo, za ku je kallo. Kuma kamar da za ku sami wani ne kallon ba su sun zama suna yin ibadar su da kyau. Kai kana nan kana can kwalliyan ka doki kake ma shi doki ana mishi kwalliya, kai kuma kana mishi kwalliya. Haba Allah kuma. Kai ma Allah da mala'ikunsa a ɗin nan ya fi. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.